Wannan ita ce cibiyar kiwon lafiya ta Gabari a ƙaramar hukumar Haɗeja a jihar Jigawa. A ziyarar bazata da gidan rediyon Sawaba ya kai a ranar Laraba 11 ga watan Maris na shekarar 2020, ya gano tarin ƙalubale da cibiyar ke fuskanta da kuma irin ci gaba da ta samu a ɓangare guda. Ku biyo mu domin gani da ido kan matsalolin nasu da ma ci gaban.
Nan shine ɗakin karɓar haihuwa da yake da aƙalla gadaje guda uku. Kuma masu kallo da sauraro, wannan ɗakin haihuwa akan amshi aƙalla haihuwa guda shida ko sama da haka a lokaci guda. Wannan ta sa akwai buƙatar a ƙaro gadaje da kuma duk sauran abubuwan buƙata domin inganta harkokin wato ayyukan da ake gudanarwa. Nan kuma masu kallon mu da sauraro shine ɗakin da ake cewa restroom, wato ɗakin da mai haihuwa kan samu wani irin nutsuwa, wanda kamar yadda su likitocin suka shaida mana akwai buƙatar duk wadda ta haihu ta samu aƙalla awanni 6 tana hutawa gabanin samun wato tashi zuwa wani waje ko wani abu makamancin wannan. Amma la'akari da cewar akwai gadaje ne shi ma guda biyu, hakan ta saka wani lokacin ma akan amshi haihuwa a shi ɗakin da ya kamata a ce ana hutawa bayan haihuwar saboda cunkoso da akan fuskanta. Akwai buƙatar gwamnati ta duba da wannan, duk da alhamdulillah an shaida mana akwai kayan aiki kuma mun gani da idonmu, amma a wannan ɓangaren akwai buƙatar yin hoɓɓasa.
Shi ma ɗakin gwaje-gwajensu wato laboratory na da buƙatar sauye-sauye, ko da yake akwai kayan aiki a cikinsa yadda ya kamata.
Alhamdulillah akwai isassun kayan aiki a ciki kamar yadda kuke gani da duk sauran abubuwan da ya kamata. Sai dai masu kallo da sauraro, ƙalubale da wannan asibiti ke fuskanta na wannan ɗaki na gwaje-gwaje shine kamar kusan ya yi musu kaɗan, la'akari da yawan al'umma da kan yi dabdala a ciki da kuma buƙatuwar wato yanayin gwaje-gwaje da tasirin abubuwa da ake aunawa wanda za ta iya kasancewa ta shafi shi wanda yake gwajin ko kuma wani abu makamancin wannan.
Bayan waɗannan batutuwa, hukumar asibitin ta bayyana mana buƙatar da ke akwai na samar da ɗakin kwana ga unguwar zoma domin shawo kan matsalar rashin su yayin karɓar haihuwa cikin dare. Akan haka, hukumar asibitin ta yi hoɓɓasa.
To masu kallon mu da sauraro, wannan gini da kuke ganin an fara masallaci ne da hukumar wannan asibiti ta yi ƙoƙarin fara ginawa, sai dai daga bisani ta fahimci akwai buƙatar ya zama kawai shine kamar wani ɗaki na musamman da za a ƙirƙira domin wato unguwar zoma ya kasance an musu wani wuri na musamman su iya kwana saboda irin haihuwar da akan amsa da daddare. La'akari da cewar akan fuskanci irin ƙalubalen haihuwa ta tashi da daddare amma ba mai karɓa. Saboda haka akwai buƙatar a dafa musu, a ɗora musu da wannan aiki. Kamar wancan filin da kuke gani shi kuma kamar akwai buƙatar ya zama shi wancan ɗakin gwaje-gwaje da muka yi magana a kai da fari, a zo a gina shi a irin wannan waje domin zai isa kuma zai iya ba da yadda ake so.
Ma'aikatan asibitin na da himma ƙwarai, musamman wajen tsaftace shi da ma sanya abubuwa a inda suka kamata.
To masu kallon mu da sauraro, muna fata wannan ƙalubale da muka nuna wa gwamnati za ta wato yi hoɓɓasa wajen ganin ta kawo ƙarshen su. Haka zalika kuma ya zama wajibi mu jinjina mata lura da irin abubuwa da muka gani na kayan aiki da ya zama akwai su kuma ma'aikata suna cikin walwala babu wata matsala. Muhammad Bello Dabai daga Sawaba Radio a nan Haɗeja.